Kowa yana son wani abu. What do you like? Kai me kake so? To, yau za mu yi magana ne akan turancin abin da kake so, abubuwan da kake so, wato likes, da abubuwan da baka so, wato dislikes, wato likes and dislikes. To, domin cimma wannan nasarar, ga wasu kalmomi da za mu yi amfani da su. Akwai da akan yi amfani da su don faɗar abubuwan da kake so ko abubuwan da baka so. Akwai kalmar like, wato so, akwai love, ƙauna, akwai enjoy, jin daɗi, jin daɗin yin wani abu, akwai prefer, fifita wani abu akan wani abu, akwai hate, tsanar wani abu, don't like, rashin son wani abu. To, ga misalan tattaunawa kamar yadda muka saba tsakanin Mr. A da Mr. B, domin ya zamanto mun ɗan gwada wannan abun. Mr. A ya tambayi B cewa, "Do you like tea?" Kana son ko kina son shayi? Do you like tea? Kana son shayi? B ya bada amsa cewa, "Yes, I do." Eh, ina so. A ya ƙara tambayar wato B cewa, "What food do you like? What food do you like?" Wane abinci kake so? What food do you like? Wane abinci kake so? B ya bada amsa da cewa, "I like rice." Ina son shinkafa. I like rice. Ina son shinkafa. To, da yake ga ragowar kalmomin nan na bayar waɗanda mutum zai amfani da zaka yi amfani da su domin haɗa wasu maganganun akan likes da dislikes. Kuma da yake tare muke koya, kai ma ka je ka tambayi mutane guda biyar akan abubuwan da suke so. Ya zama kai musu tambaya sun baka amsa, sun maka tambaya ka bada amsa, ka rubuto ka turo domin in duba ma. A ƙarshe, kar ka manta da cewa English ba wahala.